Ƙazafi ne abin da ba a yi ba a zo a ce an yi. Rashin mutunci ne waɗanda ba sa cikin jam'iyyar ba 'yan jam'iyyar ba ne su fito su yi forgery, su yi impersonation, su zo su yaɗa abin da ba a yi ba. Wallahi sai an kai su kotu. Ai ko ku zo ku ɗauko wata propaganda, ko ku yaɗa wancan zancen, ko ku ɗauko wata jita-jita don ku ɗauke hankulan al'umma akan abin da ake zargin gwamnatin Kano da palliative na abincin gwamnatin tarayya da Kano da jihar Kano. Ina ƙalubalanta, ni dai ban gani ba, ban ga kuma wanda ya ce ya gani ba. Ina ƙalubalantar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ina abinci na palliative da gwamnatin tarayya ta turo? Babu, ban gan shi ba. A zargin da muke ba, kaga wayannan mutanen 'yan Kwankwasiya, wallahi a yunwa suka zo.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya.
Ibrahim Soja, ga ka yau ma an ganka cikin wani yanayi da a iya cewa ba a saba ganin ka a ciki ba, musamman a wannan fili namu. Me ke tafe da kai ne ko kuma me ke damun jam'iyyar APC da kanta?
To, wallahi jam'iyyar APC tana nan lafiya, alhamdulillah, ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Amma 'yan balaja'u, wannan marasa mutuncin, 'yan ko nawa kakasa, 'yan jam'iyyar NNPP kayan gwari. To, ai ba ma a bai ma kamata a ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje ma yanzu a haka yake ba. A ina, ai bai ma kamata ba. Ai bai kamata a ce Ganduje yanzu a halin da yake ciki ma a wannan state din, a wannan matsayin yake ciki ba. Ai yadda aka ɗauko tun mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yana gwamna, kafin ya zo gwamna, ba yanzu a haka a halin da yake ciki da nutsuwarsa da capacity-nsa, kana ji na ko, ba a haka ma ya kamata a ce Abdullahi Umar Ganduje yana ciki ba.
Wai sallamar tasa da shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓarsa suka yi kake nufi ba daga ne ya kamata a ga ko yaya?
Waye ya sallame shi? Wannan 'yan balaja'un da suke farfaganda a social, wallahi kaga
Ga labarai ya karaɗe duniya cewar an dakatar da kai a mazaɓarsa.
da list ɗin duk mutanen da sunayensu da waɗanda suka ƙulla ƙullalliyar, kuma masu deal ɗinsu ma ya karye. Ai 49 ɗin nasu da suka shirya yi ma bai ma yiwu ba, ya ma karye. Ka san dalili? Shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, da an ƙi da an so, bari in gaya ma, kaga shi duk mutumin da yake da kyakkyawan ni zuciya, yake da kyakkyawan niyya a zuciyarsa, ai Allah ya riga ya gama da kowa. Bari in gaya ma, Allah ya riga ya gama da kowa. Wannan farin ma wannan bindin bindin din da ake ne kawai ake yi. Kaga idan zaka kana so wannan duniyar ko kana so ka tsira a wajen Allah, wallahi bari in baka misali, tsarkake zuciyarka, zauna da kowa da zuciya ɗaya. Kar ka sake a zuciyarka kana da nufaka ko son wani ya faɗa masifa ko bala'i. Shi mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, muna cike da godiya kuma yana cike da godiya. Allah ya ƙara min lafiya da nisan kwana. Kuma wannan abubuwa da suke ta yawo a social media, musamman na ga shi rubutun ko na ga bayanan a wannan kafa ta sadarwa ta Freedom Radio, Freedom Radio mai daraja mai albarka, wadda take aika da saƙonni na siyasa, saƙonni na jaje da saƙonni na taimakawa bayan Allah marayu. Dole mu gode wa Freedom, mu ne wa shi kansa MD da su jami'an gwamnati da su jami'an ma'aikatan gidan rediyo Freedom ɗin gaba ɗaya kaf, har su waɗanda suke kula da ƙananan aikace-aikace. Wallahi duk mu ne musu fatan alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka gidan rediyo Freedom mai albarka. Kaga ai yadda muka ga labaran da yadda muka ga rahotannin, ai ba mu yi mamaki ba, ai ba wani mamaki a ciki. A Kwankwaso ne ba uwar jam'iyya ta ƙasa, saboda jam'iyyar NNPP ɗin ma babu ita, babu ita a grassroots, babu ita. Coge ce, 49 ce, ƙarya ce. Ai kaga Ai ba wani abu da zaka ai kulli da kullalliya. Wata jam'iyya ce fa ta NNPP ba ta rubuta ta duk jaridun Najeriya kaf. Bari in gaya ma, ba jaridar da bata buga ba. Sun ma kori Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyarsu saboda ana zargin sa da antifati, ana zargin sa da almundahana na hada-hadar jam'iyya. Ba wasu ba ne suka faɗa ra'ayinsu.
A lokacin ai ba su musanta ba, sun karɓa, kuma daga baya aka koma aka zauna aka gano al'amuran da aka gudanar ba daidai ba, aka mai da shi
Kaga ba kaga to kaga su wa'annan ma, kaga wa'anda ma aka yi 419 ɗin sunayensu, aka yi impersonation ɗin. Take suna ganin rahoton sai suka zo suka kirawo zama na gaggawa da duk wanda yake da wani shugabanci a wannan ward ɗin ta Ganduje, ba fa matakin local government ba. Kaga suka zauna suka yi press conference: sunana wane, ni ne mai ciyaman kaza; sunana wane, ni ne sakatare; sunana wane, legal advisor. Har shi legal advisor ɗin da aka yi impersonation ɗin sunan nasa. Kaga ai su da suka yi da waɗanda muke zargi a Dawakin Tofa. Ƙazafi ne, abin da ba a yi ba a zo a ce an yi. Rashin mutunci ne waɗanda ba sa cikin jam'iyyar, ba 'yan jam'iyyar ba ne, su fito su yi forgery, su yi impersonation, su zo su yaɗa abin da ba a yi ba. Wallahi sai an kai su kotu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda muka saki aka kama a cikin wannan abin, wallahi sai an kai shi kotu. Ka san dalili? Saboda ba za mu bar wannan abin ba.
Amma soja, menene ba ciki? Dakatar da shi shugaban jam'iyyar ta ƙasa, ko kuma zarge-zargen nasa da suka ce da shi suka dogara, kuma ƙin ziyartar mazaɓar tasa ɗungurgun tsawon shekaru aru aru.
Ai Ai kaga ita gwamnatin Kano, gwamnatin jihar Kano, wallahi ta mai da hankali wajen alƙawurkan da al'ummar Kano suka zaɓi gwamnatin Kano. Ai kaga, ai ko ku zo ku ɗauko wata propaganda, ko ku yaɗa wancan zancen, ko ku ɗauko wata jita-jita don ku ɗauke hankulan al'umma akan abin da ake zargin gwamnatin Kano da palliative na abincin gwamnatin tarayya ta Kano, ta jihar Kano. Ina ƙalubalanta, ni dai ban gani ba, ban ga kuma wanda ya ce ya gani ba. Ina ƙalubalantar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ina abinci na palliative da gwamnatin tarayya ta turo? Babu, ban gan shi ba. A zargin da muke ba, kaga wayannan mutanen yan Kwankwasiya, wallahi a yunwa suka zo, dole kai musu uzuri, wallahi a yunwa suke.
Amma idan an tashi raba kayayyakin tallafi an raba da 'yan jam'iyya, laifi?
Wallahi a yunwa suke, laifi ne. Ai in ba yunwa ba duk sun zama cibayyo. Duk ɗan Kwankwasiya da za a gan shi ya zama cibayyo. Ka san me cibayyo? Wallahi za ka ga mutum gashi dai mutum amma ba mutum ba ne. Wallahi al'azim, tun daga kan jagororin gwamnatin duk sun zama cibayyo. Cibayyo na faɗa, duk ɗan Kwankwasiyar da ka gan shi a Kano, in ka haɗu da shi ka ce ma cibayyo Kwankwasiya. Ai kaga abin da aka yi, ai daga nan haffa da gwamnatin tarayya, wallahi sai an fito an faɗa, an nuna inda aka raba kayan abinci, aka raba kayan palliative ɗin da aka kawo. Kaga, ka san illar mutum ya zo a yunwa, ya zo a harkar cibayo. Kaga dai gwamna ya zo yana "Look at this nonsense." Ai lamari ya ɓaci.
Dama ba haka ake son shugaba ba, ya riƙa bibiyan duk wani abu da ya ba da, ganin komai ya isa inda ya
Ai shugaba gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, to harka dai ga dai halin da aka tsinci kai a ciki. Kwankwasiya dai in kana so ka faɗa mata gaskiya ba munafunci, ka faɗi tsakani da Allah an samu matsala. Na ciki yanzu ƙoƙari suke su fita saboda sun zuba jari kuma babu jarin. Kowa da kake ganin sa yanzu sai dai qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga malam na Madina, harkar Kwankwasiya mu akwai wanda ya isa mu ba uban Kwankwasiya bace, mu ne iyayenta ba.
Ko ai ba an ce kun bari aƙidar taku ta karye ba kun komo layi na daban.
Ai lokacin da ake aƙida, lokacin da muke Kwankwasiya ake aƙida ta gaskiya, ba magana a kira ɗan kasuwa ya ba da kuɗin sa, ba wannan zancen. Amma yanzu zaga ana buga waya, ana kawo, ana cewa wance ya kawo kuɗi, wannan ya kawo kuɗi. Kaga harkar Kwankwasiya an samu matsala, sun kasa fitowa su faɗa wa mutane an samu matsala. Magana ta bujiro da wasu aikace-aikace ba a wannan lokacin suka yi niyyar za su yi aikin ba. Shari'a ce da ta tunzuro su suka bujiro da wannan duka aikace-aikacen. Kaga wurin wasu an riga an yi an gama. Ni tambayar da nake wa gwamna, tambayar da nake wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamna, Dan Allah dan Annabi tambaya nake, ina abincin palliative da gwamnatin tarayya ta aiko Kano a raba bayan Allah, a raba marayu, a raba wa ƙananan talakawa, ina wannan abincin yake? Zero, babu. Ni dai ban gan shi ba.
Kada wani ya ce kana so ka karkatar da barkar da ta Jam'iyyar ku ta APC, idan matsala ce kamata ya ku je ku rufe ƙofa da ku da shugaban jam'iyyar nan ta ƙasa, a san yadda za a magance laifukan da suke zargin sa da shi, ya je a ba a san yadda za a karkaɗe su ko kuma a yi abin da ya kamata.
Ba wannan barka ba. Shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ma yana can ma yana ci gaba da aikace aikacen jam'iyya ma ya saurari wannan shirman? Ai bai saurare shi ba. Abubuwa ne fa wasu mutane da muke zargi.
Amma an mayar da shi ne bayan dakatar
Kaga abubuwa ne da ake zargin wasu sun kitsa, ake zargin an yi impersonation, an yi forgery, an biya kuɗi, an biya jaridu, an biya abubuwa a yaɗa zancen. Kaga so ake kawai a yaɗa zancen kuma an yaɗa, amma me ƙarshen abun bai amfani ba. Da wannan nake yabawa ɗan majalisa na Bichi, Honorable Abubakar Kabir Abba Bichi, mutumin kirki, waɗanda ake son a samu 'yan majalisu wakilan al'umma irin su Abba Bichi, Abubakar Kabir Bichi. Dalili, duniya ta gani, al'umma sun gani, duk Najeriya da duniya ba abin da ba a gani ba irin abubuwan da ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Bichi, Honorable Abba Kabir Bichi yayi, ya taimaki al'umma. Kaga ba daidai bane. Kuma abubuwa da ake so a yi, duk wani abu a dai Kano a yanzu, kaf Kano ban ɗauke maka kowa ba, wallahi in ka ɗauke Abba Bichi wajen yadda zai ba da huɗu haɗin kai, wajen yadda zai ba da shawarwari da taimako, wajen yadda za a ci gaba da bin ƙa'idoji, a ci gaba da bin jam'iyyar APC akan tsari, a ci gaba da biyayya ga shugaban ƙasa Bola Tinubu, a ci gaba da biyayya ga shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a ci gaba da biyayya ga taimakawa ƙananan 'yan jam'iyya duk Najeriya, ba wani ɗan majalisa tamkar da Abba Bichi. Ka gaya duniya, ka gaya kowa, domin zahiran ake amfani da shi. Kuma a wannan ɓacin ran da aka je aka yi wa shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, aka yi mashar, aka yi ƙazafi, aka kitsa wanda ba za a bari ba. Na rantse da Allah ban shiga zuciyar Abba Bichi ba, amma duk Kano 'yan majalisunmu na APC ba wanda yake cikin ɓacin rai na wannan ƙasafin da aka yi irin Abba Bichi. Dalili, Abba Bichi masoyi ne, Abba Bichi ɗan halak malak ɗin Baba Ganduje ne, Abba Bichi ɗan halak malak ɗin APC ne. Shi isa da ɗaukaka da daraja da mutunci da mutuntaka, Abba Bichi ya gaji mutunci da mutuntaka da tarbiyya ta iyaye tun daga grassroots. Ka tafi Bichi, duk Bichi gaba ɗayan kewayenta gaba ɗaya kaf, wallahi ba wanda za ka haɗu da shi da ɗan APC da ɗan PDP da ɗan NNPP zai ce maka bai faɗi alkhairin Abba Bichi ba. Dalili, ba ruwansa da bambancin siyasa. In dai harka ce ta zo ta harkar karatu, ta harkar taimako, ta harkar rashin lafiya, ta harkar a taimaki bayin Allah talakawa marayu, to in ka je ka gaya wa mai magana da yawunsa ko ka gaya wa sakataren Abba Bichi, to ina mai tabbatar maka za a taimaka, domin an samu tarbiyya, an sami nutsuwa, kuma Allah iyaye sun yi addu'a. Duk mutumin da ka gani a majalisa, kaga ba fa 'yan majalisun ba fa 'yan jam'iyya ba fa 'yan majalisun ma na tarayya, Abba Bichi yana taimakon su. Dalili, duk wani ɗan majalisa da zai zo da ƙorafi ko zai zo da wani abu wanda za a yi a taimaka a ɓangaren ofis ɗinsa wajen yadda zai kawo ci gaba a constituency ɗinsa, ko zai kawo ci gaba a taimakawa 'yan mazaɓarsa da suka zaɓo, duk wani ɗan majalisa wallahi Abba Bichi a shirye yake da ka zo ya baka shawarar abin da zaka je ka yi wa irin mutanen da yake wakilta, ka je ka yi musu irin abin da Abba Bichi yake yi. Dalili, ya yadda da komai na Allah ne, ya yadda jam'iyyar APC ta yi masa halacci, shi ma ya mata halacci. Abba Bichi ya yadda ba zai ci amanar 'yan Bichi ba, ba zai ci amana, kaga ba fa Bichi ba, duk Kano, duk Kano, bari in gaya maka, in dai aka ce ɗan majalisa ne, in dai kana da ƙorafi na harkar lafiya, kana da ƙorafi na harkar ilimi, kana da ƙorafi na wani abu da zai damu ɗan talaka, in dai ɗan Kano ne kai, to wallahi honorable Abba Bichi in dai ka je ka tunkare shi a taimaka, to zai yi. Dalili, ya gamsu, ya yadda wakilin al'umma ne, wakili ne na 'yan Bichi, wakili ne na 'yan jihar Kano, kuma ba za a taɓa haɗa kai don a cutar da Najeriya ba. Shi isa ka ga shi kansa shugaban majalisar wakilai Abbas Tajuddin ya gamsu, ya yadda da irin wakilci da irin aikace-aikace da irin amana da aka ɗauka aka bawa Abba Bichi wajen tafi da haɗin kan ƙasa, wajen tafi da harkar kan, wajen tafi da harkar kan majalisa, wajen yadda majalisa za ta tsaya a doranta, majalisar dattijai ta tsaya a doranta, su kansu ministoci su tsaya a doranta.
Menene saƙon?
Saƙona na ƙarshe shine ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, akwai wasu maganganu da suke ta yawo a social media, ku yi watsi da su, ba su da tushe, ba ai ba, ba gaskiya ba ne. Waɗansu mutane bara gurbi muke zargi, ba su da wata hanya da za su yi don su ɓata Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai sun yi wannan haɗin. Ba su da hanyar da za su ci mutuncin Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai ta wannan hanyar. To amma ba a je ko ina ba, shirinsu ya watse, shirinsu ya karye, domin ba haka suka so ba, ba haka suka tsinci abin zai ta trending zai tafi ba. Yadda shugabannin jam'iyyar APC na Dawakin Tofa local government suka yi press conference da na wadwad gaba ɗaya na local government ɗin nan, da waɗanda ake kira ake karanto sunayensu ake cewa sun kori shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, to ƙaryar ku ta sha ƙarya, asirin ku ya tonu. Kuma duk wanda muka sake muka kama da hannu a ciki wajen yaɗa wannan propaganda, na rantse da Allah kowaye shi, ba kuna da gwamnati ba, wallahi sai mun hukunta shi, domin kowa zaman doka yake a Najeriya.